أنا نذير مبين. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا، سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون. قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا وعليه توكلنا.
Allah gaskiya ne, sai dai irin tambaya, to in haka ne yaushe? Tambaya ce ta tsirewa, amma dai ruwa ya kare wa ɗan kada. Mata hadal wa'd, wannan alkawari na tashin nan yaushe ne? Sauran shekara nawa ko kwana nawa? In kuntum sadiqin, in gaskiya ne da kuke ba mu labari a cikinsa. Kul innamal ilmu inda Allah. Ilimin zuwa da wannan rana na wurin Allah. Ai mun ce muku Allah muke bi. A wannan abun da muke faɗa muku iyakar abun da aka yi mana izini kenan. Ba wai can na ce muku ni Allah ba ne ba. Ba na ce muku ni wani ne a wurin Allah ba. A'a, iyakar abin da aka ce in faɗa muku na faɗa muku. Amma ilimin yaushe zai wannan tashin kiyama ya bar wa kansa sani. Wa innama ana nadhiru, ni ai mai gargaɗi ne, mubinun, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ai bainal inzar, faman tafakkara wa atabara, wanda yayi tunani yayi la'akari ita da zai gane wa amana. Aya ta 27. Falamma ra'awhu, ay al'azabu ba'da al-hashr, lokacin da suka ga azaba bayan an tattaro a gaban Allah, zulfatan, ay dab da su. Yau jahannaman nan da muke jin labari sai gata tana ambaliya, tana rimi sama, tana diri, tana shiɗewa kawai a sake ta wurin ‘yan adam. Si'at wujuhul ladina kafaru, fiskokin kafirai zai yi baki, masu taurin kan nan, masu gaddama, in an ce su ce, in an ce ga kaza su ce to ya za a yi kaza ga kaza, to in haka ne yaya kaza, ba mai magana. Ga jahannam. Wujuhul ladina kafaru. Wa qila, a ce qala al khazanatu lahu, masu tsaron wuta sun ce musu taubihan wa taqari'a. Wannan magana ta zargi ce, ta ainihin faɗa ne da ake musu. Hadal azab, wannan azaban da kuke gani, alladhi kuntum bihi tad'una, shi kuke da'awa, bi inzari kuntum bihi, kun kaza da gargaɗin, tad'una annakum la tub'asuna. Kun ce ba tashin kiyama, wannan ma ba ita ce ba. Kun ce babu wata wuta, wannan wuta ce ko ba wuta ce ba? Ai kaga babu amsa. Idan rashin gaskiya kai rashin gaskiya sai shiru. Wa hadhihi hikaya halu ta'ati, wa labari ne na wani hali zai zo. Wa innama abbara anha bi tariqil madi, bi tariqil madha litahaqquqi wa bi tariqil naku masu tsawo mai aka ce tsawon kawai. Eh? Me tsoho ne? Abin da ce. Mata kamar yadda ke nan ne. Da hanyar da ta wuce. Littahaqquqi wuqu'ihi, saboda tabbatar da ainihin aukuwansa. Eh, shi kenan ai.
Aya ta 28. Qul ara'aytum. To yanzu ku bani labari, in ahlakani Allah wa man ma'i. Idan Allah ya halaka ni da wanda ke tare da ni min almu'minina bi azabihi kama taqasuduna, kama yadda kuke so. Tunda su kafirai kullum suna gani ko saɓani daga mutum yayi sai ga mutum so yake wasifa ta faɗa ma. Aw rahimana, ko yi jin ƙayin mu, wala mai hulakina. Kaga mu Allah ne mai gidanmu. In ya so rai jin ƙayin mu, in ya so yi mana azaba. To kuwa kuka kama, faman yujirul kafirina, wa zai tsaya wa kafirai min azabin alim? Ay la mujira lahum min. Qul huwa Rahman amanna bihi. Shi ne mai rahama, mun yi imani da shi. Wa alaihi tawakkalna, gare shi muka dogara. La alal amwal, ba mu dogara kan kuɗi ba. Lahira yawma la yanfa'u malun wala banunun illa man atallaha biqalbin salimin. Dukiya za ta yi maka amfani a nan duniya. A nan duniya in ka tsaya kai amfani da ita inda wanda ya baka dukiyan ya ce, to za ta yi maka amfani. Amma in an riga an je lahira, dukiya ba ta amfani. Wal aulad, ya'ya ba su da amfani a can. Sai ‘ya'yan da ka samu a duniya Allah shi ne maka da su. Yasa kullum ake du'a'i, Allah ka shirya ta mana da zuriya. Saboda su za a amfana da su. Amma ɗan da ya zama kai daban, ra'ayinsa daban, Allah kiyaye. In shi ne yake kan gaskiya, yana kallon ka za ka tafi wuta. In ku kai ne kake kan gaskiya, kana kallon shi zai tafi wuta. Kana kallon shi. Ya firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa banihi. Maula. Ya'ya da mutum ya tara, yana da ya'ya ƙarti kaza, ba su tare masa komai. Yana da dukiya kaza, ba ta tare masa komai, sai dai Allah ya ba shi dukiya ta bauta Allah. Allah ya ba shi ya'ya masu rige-rige akan da'a ga Allah. Fasata'lamuna, za ku sani bitayi wa quriya bil ya, ai inda mu'ayanati azabi, wurin kallon ganin azaban ido da ido a ranar mutum duk karatun nan da ake zai ji shi tangar, kuma ba abin da ya rage sai na dama, sai cizon yatsa, sai dai kuka. Man huwa fi dalalin mubin, ay bayyine, anahnu am antum am hum, ala qira'atil ya kenan. Kul ara'aytum ayata 30, ku balla labari, in asbaha ma'akum ghawra, in aka waye gari ruwan ku ya kafe, aka waye gari ruwan da kuke sha ya nitse a ƙasa, ga'iran fil ardi, faman ya'tikum bima'in ma'in, wa zai zo muku da ruwa mai taimako mai gudanawa, jarin tanaluhul aidi, hannu zai iya ɗiba, waddila da guguna kama iko, ay la ya'ti bihi illa Allah ta'ala. Fa kaifa tunkiruna an yab'asakum? To kuwa wanda ke da ikon ba ku ruwa, ina da ikon kafar da ruwan nan, ya za ku musanta tashin kiyama ku karyata? Watalaitu hadhi wa tuliyat hadhihi al-aya, an karanta wannan aya inda ba'dil mutajabbirina, a irin gaban wasu kankararrun nan, la'alla suna da kuɗi ne ko masu mulki ne, ɗayan dai wa'annan ne. Faqala ta'ti bihi al-fu'us wal ma'awil, madigogi za su zo da ruwan, magirbai da digogi za su kawo ruwa. Yawan zai ce cewa zan fara ce bohol ya zai ɗauko shi, za mu furmutsa ƙarfe ƙarƙashin ƙasa ya zo da ruwa. Fa zahaba ma'u ainihi wa aniya, ruwan idonsa sai ya kafe, a zo da magirbi.
Nan take Allah ɗora wannan jabbari tunda yana tinƙaho don wanda kila ke magana da shi da yana jafa ƙarfinsa. Ce manta da abin da kake faɗi, magirbi zai kawo ruwan da diga. To ga idon kanan ya kafe, a sa magirbin da diga ya zo da shi. Ko ba a ƙara wata ruwa ba. Ko a zo a yi bohol ɗin a ido. Wa ya gada mi idon da za a yi bohol? A sa ƙarfe har a tsallake, har ƙarfen ya fita cikin kan idon bai dawo ba. La'alla tun da idon da kila yana can cikin kunya, a kulla can a janyo idon, ruwan idon daga kwanyan ya zo. Ko ba biyu babu ba. Na'udhu billahi min al-jur'ati ala Allah wa ala ayati. Irin waɗannan ayoyi na taimakon mu'minai wajen wa'azi. Dai galibanin muna da gafala, sai a yi abu mu kasa riƙe shi. Lokacin da abu ya auku, duk yayin da aka irin wani abun mamaki ya auku, ba surutu za a yi ba, rubutawa za a yi. Alhamdulillah, yanzu ga zamanin ɗaukar suran abun ɗin. An iya ɗaukar wannan suran ga abin ɗin, duk da sura ana iya ƙaryata ta. In an yi rubutu an tafi, sai munafukai daga cikin wasu tashi su ce ƙarya ne, duk wannan tatsuniya ce. Shikenan wa'azin ya wuce. Tabarakalladhi biyadihi al-mulk. Ay ibtada'at as-sura bi tabarakalladhi biyadihi al-mulk. Wa khutimat bi ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawran faman ya'tikum bima'in ma'in. Fadallat surat ta karantar da mu ala anna ibtida' al-barakati minhu ta'ala. Faruwan albarka, duk wata nasara, duk wani alheri daga gare shi ke faruwa. Wa khutimat bi takhsisi insha'iha lahu. Ainihin da keɓe fara wannan ainihin ni'imar gare shi, keɓantuwarsa da wannan ni'imar ta'ala. Washtamalat ala dalaili qudratihi. Ta tattaro hujjoji masu nuna ƙudurar Allah wa tauhidihi da kaɗaituwansa ma'ar rahmani. Na ga haka za a haƙura yau.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Allah ga wata malam.
Na.
Malam, misalan da kake ba mu.
Tare da eh eh
Misalan da kake ba mu na mutuwa da tashi da tsayuwa da hisabi.
ta tsayuwa Subhanallah.
Kuma malam, har kana ba mu misali cewa a cikin mutum 1000 ɗaya za a ce.
Haka manzon Allah ya
Allah ga wata malam, cikin mutum 1000 nan tare za a ƙirga har da annabawa da sahabbai.
Ga annabawa ga sahabbai. Kuma in ka duba da halayen 'yan adam kai ba. Yanzu ka duba ka tallabo mutum. Na san kai da yake gaba ɗaya ƙarshen ta akwai wanda ka ce za ka dinga biyan sa kuɗi dinga sallah ya ce zai sai ka samu. Ɗan ka kila ko matarka ko wani ƙaninka ko wani ɗan uwanka, ka je ka same su, ka ja hankalinsu, ka ja hankalinsu. In talauci ke damun ku, wannan talauci Allah ya ɗoro shi, babu yadda za ka sai ku haƙuri. Amma ga kaza, ga hanya ka ɗora shi, ga hanya ka ɗora shi. Ƙarshen ta zai ci gaba da yin abun saboda abun daga nan da ya ƙara ita da abun banka. Kai wani ma abun na zuwa ma yake zai kai ba zai yi ba. Ni ina bautan Allah ne, ba zan yi saboda wani ba. Kuma gaskiya ce. Yanzu in ka duba misalin wanda ke cikin mu ɗin nan, wanda muke tare a wannan nan, in an kasa kinkinau 1000, ba na jin mun ɗauki to 100 ɗaya ba mu ɗauka ɗaya. Kai mun wuce 100, ba za mu ɗauka ko ɗigo, ba za mu tashi a 100 ba. A yawan mu. To kuma ka lura a cikin da wanda suke akwai an goma a zo. Akwai yan Tudun Wada. Yan riga ba a bayani. Ba mamaki a katon ka samu ɗan kawo kai, ba mamaki a samu daga Zariya yake bai tafi wai ina nan ina makale ko zai tafi gida, duk da dai yanzu hanya ba kyau. Amma in ban da ba da haka ba, mun sha mai sallah isha'i a nan da ɗan Zariya kuma ta tafi gida. Duk haka aka ɗan zato abun na da ta da hankali. A yanzu in ka tafi ka fara tafiya, za ka ga duka kusan a galabiya da wuya a masallaci 100 ka samu 60 suna zaune cikin masallacin su. Masallaci 100 yawa za ka samu 60. Tuni an gama sallah an tafi inda za a.
Yanzu ka je ka bi gida ka tadda wannan gidan sun buɗe Qur'ani suna karatu, wannan na karatu, wancan na tilawa, wannan na wani aikin da ya shafe shi. Babu kiɗa, babu kaza, babu kaza, kila sai ka wuce gida 100 baka samu da yawa. Ko da mai neman duniya ka ɗauka da shi, tunda yana karatun duniya ba komai, karatun duniya yana so ya kare kansa ne daga haram. Akwai wani abin da ke so ya cimma a musulunci. Za ka ga sakaci malam cikin masallaci fa yau ne ba a ji kiɗa ba. Yanzu nan a ce mutum bai sani ba, kawai sai ka ji ainihin an kira wani yana kacakau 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 kacakau, wanda kai ka san kacakau kacakau ko ɗazu ina magana. Kaɗe-kaɗen nan na daga cikin abin da a ƙarshen zamani, saboda su in suka bayyana suka yi oba, Allah zai shashafe wurare. Sannan bayan nan ba ina kwantar ma da hankali ne ba, haka maganan take. Ubangiji sai dai girgaɗe mu ice la taqnatu. Hani ne, kada ku kuskura ku fidda rai. Ba dai kana aiki ba, ba dai kana musulmi ba, ba dai kana neman ka san abin da ke daidai kai ba, ba kana yin abin da ka san ba daidai ba ka bari, ba dai kana yin kaza ba. In kai kuskure hankalinka zai tashi, za ka samu damuwa, kana son ka aikata kaza, za ka yi kuka kan aikatawa, kai yunkuri a faɗo da kai ƙasa. To kakka fidda rai. Ina kallon ka Allah. Za a fita tunda ba za a zauna shi Allah ba zai ba da, ba zai makin ɗin da bai san shi ba. Baya makin ɗin da duk abin da ka ga ya bashi ya san shi. Yana kallon manufarka, yana kallon abin da kake, yana kallon rayuwarka, to wanda ya halice ka yana kallon rayuwarka, waye ta so ba. Saboda kana da wannan muke sa rai kai za mu sha. Insha Allah. Ba ga wani wai ce da aka ce masa ana maganan Fir'auna, da aka ce masa faqula lahu qawlan layyina. Na ko shine wanda yake cewa a'a, ikon Allah, yau ga Allah na neman maƙiyansa ya so shi. Maƙiyansa ne sai ku je ku lallaɓe shi. Ku lallaɓe shi idan ya so ne, ya zo ya bi ni. To yaya wanda je na ya Allah? Wannan magana ta sa mutum na ya tunani ba wannan ne ayan ba. Me za ku tuna mu?
وقولا له قولا لينا.
Awo shi ne ma wannan ayan ne ko? Eh, na faɗi ne na ga kamar ba ita ce ba. Fa qula lahu qawlan layna ce mutu Allah da ya samu maƙiyansa Fir'auna fa yana ce masa ana rabbukumul a'la. Sannan yana tara mutane yana ce manzo kai ma alimtu lakum min ilahin gairi. Sai wai Allah ya ji a lallabe shi. Kuma yana sani, zuciyarsa na sane, hatta shi Annabi Musa ya ce ka san gaskiya, bai ce ban san gaskiya ba. Gashi aka ce a daidai shi, a lallame shi, a ja hankalinsa, ya dawo ya so ni, ya zo ya bi ni, ya bi manzona, in gafarta masa. To yaya kai kullum kana ya Allah ka jin kaina, Allahumma rabbana atina fid dunya hasana, kana ta ce Allahumma hadini fi man hadaita, kana maimaita kullum kana ihdina siratal mustaqim ya Allah. Ce kai malam, ina ga in Allah sa da ba za mu tare ba. Yau babban abin da ke tsakani in ka kalli wannan magana za ka kamar express ne, mushkilan obstacle ɗin da ke ciki. Kana tafiya sai ka gafala. Na ga Salisu da jiya an ba da maganin gafala ba ka nan. Da safe ne yau ne ko?
Yau da safe.
Yau da safe ne. An haɗa asirin gafala. Eh, an haɗa inda ka haɗa wannan to gafala ita take haifar da sha'awa. Gafala ita take haifar da me? Guda biyu ne.
Maganin Maganin
Eh? Sha'awa.
Maganin gafala ne.
Maganin gafala.
Kafinta akwai ba misalin ba ne sha'awa da menene ciwo.
Gafala.
Ciwo ne da gafala ko? Eh, to na tuna ciwo ne da gafala, ciwon gafala da ciwon sha'awa. An haɗa magani. Amma ba a dutse ake samun maganin ba, ba a kemis ba, ba sassaƙe ba ne ba, ba saiwoyi ba ne ba, ba scanning ba ne ba, ba allura ce ba, ba ruwa ne ake ƙarawa ba. An haɗa shi.
Ganin gafala a samu zuwa karatu sai a cakuɗa shi da haƙuri. Shi zuwa makaranta wannan zaƙi gare shi, daɗi gare shi. Duk nan da baka halatta ba dai ka saba zuwa, kana cikin baƙin ciki. Duk inda kake, duk aikin da ya tare ka baka zo karatun nan ba, hankalinka ba daɗi. Yanzu an tashi za ka je kaman ka sauke wata farilla ce wanda Allah ya ɗora ma. Kila dai za ka sha. To duk karatu shi zuwa ce. Amma ka ga sabaru, haƙuri, shi wannan ɗaci ne. Ɗaci ne haƙuri a cutar da shaksiyarka ka haƙura. Yana da wuya. Hatta shaiɗan sai ya kawo ya kasa bambanta wa mutane tsakanin a saɓa wa Allah da tsakanin a cuce ka. Saɓa wa Allah ba a ƙyalewa, amma cutar ka nan ka haƙura. Kana zuwa ka tada feginka, wani ya shiga cikin kafa kaza. Daidai ne ka nemi feginka, amma ya tsaya ga wannan kaga abun zai kawo ne sai ka lalace ka duniya ce. Ko kana cikin abun da ya zo ya ɗauki murmura magana ya caɓa ma. Sai ai kai a dangin mu duk kai ne mugu. Ci ba ko. In ni mugu ne, Allah ya shirye ni. Allah ka cire min wannan ciwo na mugunta. In ko ba ni ne mugu ba, ƙarya kai min. Ya Allah kakka kama shi da ƙaryar da imin. Allah ka gafarta masa, ni na gafarta ma. Ka san wannan yana da ɗaci? Ka ɗauke shi ka haɗa shi da zuman nan. Ka cakuɗa ka dinga sha, zai narkar da gafala, zai narkar da sha'awa. Amma wannan ilimi na da buƙatar sharhi. Ilimi fa sai wurin malamin addini. Akwai inda za ka je makaranta ka ɓata. Wannan sabur akwai wuraren da ake yin sa, akwai wurin da ba a yin sa. Akwai sabur daga sha'awa, akwai sabur daga bin Allah, akwai sabur daga barin sabon Allah, akwai sabur akan kaddara. Duka shanye ka haɗa shi da zuman nan ka kwaɓa shi. Sha za a dinga ne ko shafa? Ko shafi? Sha ne za a yi. To in ka samu wannan za a miƙe. To ko in ka samu wannan kai maganin irin waɗannan abubuwa za su haramta wa mutum dogewa akan sabon Allah. Tunda asirin nan na dogewa daga sabon Allah. To ko mutum duk abin da ke ciki zai dinga narkewa, zai dinga narkewa. Don haka nan kada a fidda rai. Muna roƙon Allah, muna sallah, muna azumi. Kai, Allah ba zai bar mu ba. An nema maƙiyin Allah, Allah na so ya dawo ya musulunta. Bayan mun shigo ciki, mu da Allah ba mu istiqama. Yadda muke zaman nan, to har zuwa in ma ga kaddarawa wata masifa ta barar da mu gari, to za mu je mu kafa wani ne kama da shi. Kuma muka tadda wasu sun kafa, za mu haɗe da su mu tafi tare. Duk inda za ka shiga, aiki ya kawo ka, aiki culla ka wani garin, farkon abin da za ka duba garin nan, ina majalisar ku, ina wani wuri mai kama da ƴan uwanku. Ka bi a hankali a garin za ka gano wurin, ka je ka liƙe musu. Ce to, ni na zo daga gari kaza, kuma bai kamata a tambaye ka ba daga ina kake. A'a. Musulmi ne kai? Eh. Gaya a ce me kabilar ka? Kabila ta kaza ce, to shi ka. Ba za ce me ya kawo ka garin nan? Ina ruwanmu da wanda ya kawo ka? Tun da ba ka son mu sani, to i zaman ka mu harkan mu. Mai addinin mu. Ba ka da wasu sai mu, ba mu da mu ma wani sai kai. Mu ci gaba da rayuwarmu. Allah ya san wanda zai taimaki wani a cikin mu. Amma yanzu mun haɗu mu ci gaba da gina addini. Allah ba zai tabar da mu ba. Da irin waɗannan maganganu ya kamata duk da lokacin da mutum ya ga mutuwa ya dinga tuna haka. Amma yanzu ka dinga kallon wanda suka wuce finti ko a gabanka. Ba ka gane ruhul himma inda rijali ba. Yace shi dai Allah ya gani ba mutumin kirki ne ba, amma zai ci gaba da bin sawun mutanen kirki. Shi jan gindi yake yana ɗingishi, amma ina bin masu dawaki. Allah mai iko ne, bayan sun sauka ya isar da shi wurin. Ɗan kuma ya tsinke, ai shi kenan yana da uzuri tunda babu komai akan gurgu. Amma alal a'raj min haraj. Saboda kana Shi yana daga cikin abin da zai zauna ci gaba da bi, amma bin su dai ana bin su. Wa Abubakar ya wuce, Umaru ya wuce, wane ne ya wuce, su Maliku sun tsallake, Abu Hanifa ya wuce, Ahmad bin Hanbali ga irin faman da ya sa ya cije ya mutu akan abin da ke kai. Sai kai ba komai, ni ma in Allah da zan mutu a kai. Wata barazana, wata menene, duk an buga mana misalai. Na farko ma sun fi shan wahala irin na yanzu. Wanda ka dubi annabi Nuhu ya gama kiran sallah ko mutum takwas ya samu. Cikin wanda suka yi masa tawaye har da 'ya'yan shi da matan shi. Annabi Lutu duka 'yan ƙwarori ya samu. Wanda gashi an zo gidansa za a ci masa mutunci, ya ba su baki suka ce rufe mana baki. Ya ce to kai ya subhanallah, ina ma ina da wasu katta a bayana, wallahi da kun ga abin da za a yi. Yanzu na tashi ni kaɗai ne ku kame ni kurke. Allah ya suka ce masa yi shiru. Kakka kana da rukuni mai ƙarfi. Allah na bayan ka. Mu nan da kake karewa ba mutane muke ba, mala'iku muke. Ba mamaki da ce ka gani Jibril, wannan Jibrilu kenan, wannan Mika'ilu, wancan malakul mauti ne da kake gani, wancan ɗin can kaza ne, wanda ba ma sai mun zo ba, ɗaya ma zai yi aiki, amma saboda ƙarfafa maka gwiwa muka zo. Yanzu ƙyale su, lokacin suka ɗan fasa su, ai shi kenan Jibrilu ya yi abin da ya kuka duk suka makance. Sai suka ƙwace samari na suna da asiri, mu bari he da safe, mu bari he da safe. Ido na ganin ido. Za mu ga ƙarshen tsafi gobe. Daga na ka ce kwashe ina ka ina ka da ka tafi. Nan da asuba. Har sai asuba. Sai asuba ba kusa take ba. Alaysa subhu bi qarib. Kada ka waiwaya. Kada ka tafi da matarka. Tana cikin su za a halaka ta. Shi bai san tana masa wannan shirin. A gidansa take kullawa. In ya fita sai ta kulla abin da ta kulla a gidansa. Tana tare da samarin gari. Idan kuka ga wuta da daddare an yi baki. Idan kuka ga hayaki da rana an yi baki. Idan an yi ta'asa ta zo tana Allah sarki kai amma ba su kyauta ba. Ka yi haƙuri. In yi haƙuri a kan saƙon Allah ka to ya za ka yi haƙuri. Ashe ita tana daga cikin masu haɗawa. Sau da kana duk abun da za a yi maka kada ka saki wannan Allah, ci gaba da aiki. Ka cire tunanin za ka cuci wani. Ba wani wanda za ka masa ramuwar gayya. Ba magana ramuwar gayya. Iyakaci ne wanda duk ke gaban ka yana cikin haɗari. Don duk da Allah ya saka ka kashi za ka bi ta kansa. Ya shigo ya ga ya fice, ya shigo ya ga ya fice, kai kuma ka gan shi. Wata ran za a haɗu. Amma in Allah da an yi haka, yadda Allah ya sanar da mu addinin musulunci, Allah na ce ya ibadiyal ladina asrafu la taqnatu min rahmatillah. Ya bayan Allah da suka yi sakaci suka ci gaba da ayyukan da suka aikatawa, kare ko damu kan kofi dare ga rahmar Allah. Hadisai da dama sun zo, hadisi na cewa ainihin Allah na murna da mutumin da ya dawo. Yana aikata laifi kaza ya tsinke ya toshe wancan laifin ya dawo bin Allah, Allah na murna da shi sama da wanda kayansa ya bata ya samu kayan. Har ina tuna Bashir da mu na masallaci. Ya je mu gona da makullinsa, motar na gida. Can ina ne inda suka zauna suka sha ruwa, ina ne inda suka zauna suka yadda makullin aure. Ya zo gida, eh? Ya zo gida ya duba, ya duba, ya je wajen za a canza makulli sai an sake kafa, an na jin an caje shi ya ta sama wajen 30,000, ko dai kasa da haka ko sama da haka.
Ya rasa inda sai ya koma washe gari sai ta da makullin aji. Ya ɗauka, malam ga makulli da na ce a lokacin ma da ban tuna ce to Allah ya fi ka murna da wanda ya tuba kamar yadda ka samu makullin nan naka. Ko ne na yi masa murna, na ji masa daɗin ganin makullin, amma na san ya fi ni. To malam zagi damtse ba fashi za a samu da taimakon Allah, amma a dinga kallon haɗurra wannan shaiɗan ɗin nan ya lashi takobin ba za a shiga ba, yana son yadda ka san kuna kokowa da mutum, ko mutum ya yi bakan ina nema ne inda zai cafki kafan kai wancan karar da kai. To shaiɗan bakan ni amma bai bar mu ba. Wallahi bai bar mu ba. Kana iya yanzu mu gama karatun nan ka fita waje kafin ka je gida ya da karatu. Ya kaɓe shi ƙasa. Ko ya sa mutum ya yi wani laifin da zai daidai da ladan da ya samu. Shi ne sai rage magana, rage mu'amala da mutane, rage menene, ba ka hulɗa da mutane sai abin da ke alheri. Ba dogon magana da mutum, an gama an gama a wuce. Ya zai ga ya haƙuri, yanzu ba lokacin dariye dariye ne ba. Mushkila ne na hanguna da matsala gaba na. Saboda mun haɗu ne ba mun haɗu ne mu yi dariya ba, ba mun haɗu ne mu yi kallo ba, mun haɗu ne yadda za mu samu dama mu shiga gidan can na aljanna. Ina maki sha'awan ki shiga aljanna. Amma sai an yi aiki mu shiga aljanna tare. In sun karɓa sun karɓi alheri. In sun ƙi shi kenan kai ka ci gaba da yi. Allahul muwaffiq.
Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.